Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan karatu na littafin Talhisu Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine darasin mu na biyar. Za mu tashi shahi na 20 daidai, du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Ya gabata a baya, malam ya gaya muna za ka yi kabbara, in ka yi kabbara za ka ɗora hannayenka a kan ƙirji. Ya yi bayanin kuma ka samu khushu'i da natsuwa a cikin sallah, kuma ka rinka kallon inda kake sujada. To bayan wannan sai ce ga addu'ar da ake yi ta buɗe sallah. Ya ce thumma yastaftihu al-qira'a, sannan mutum yakan buɗe karatun sallar shi bi ba'd al-ad'iyyati thabita, da waɗansu daga cikin addu'o'i wanda suka tabbata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi alaihi salatu wassalam, wa hiya kathiratu, kuma su addu'o'in suna da yawa. Idan ba addu'a bace guda ɗaya. Idan ka koma ma asalin wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaka kalolin addu'o'in da nau'ukansu, tun daga waɗanda ake yi a farilla da ma wanda ake yi a nafila. Amma ma ce ashharuha, mafi shahara daga cikin wannan addu'o'in shine ka ce Allah subhanaka Allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka Allah, wa bihamdika, da godiyarka, wa tabaraka ismuka, albarkar sunanka ta yawaita, wa ta'ala jadduka, ɗaukakar ka, buwayarka ta ɗaukaka, wala ilaha ghairuk, ba wanda ya cancanci a bauta ma da gaske sai dai kai. Sai ce wa qad thabata al-amru bihi, umurni na karanta du'a'ul istiftah, ko ita wannan addu'ar da malai ya kawo, ko du'a'ul istiftah umuman gaba ɗaya, umurni da karanta du'a'ul istiftah din ya tabbata shari'a. Annabi ya umarni idan ka zo yin sallah kai du'a'ul istiftah. Da haka gini kan wannan, fayanbaghi al-muhafazatu alai, ya dace ka kiyaye du'a'ul istiftah din, ka rinka yin du'a'ul istiftah, kuma abin da yafi kyau ka rinka caccanzawa, wannan karo kai wannan, wannan karo kai wannan. So Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, ko kai subhanaka Allahumma, ko abin da ya kamata. Mas'ala ta biyar, alqira'atu, yin karatu a cikin sallah. Thumma, sannan bayan ka gama du'a'ul istiftah, yasta'idu billahi ta'ala, mutum yakan nemi tsari a wurin Allah madaukakin sarki wujuban. Maliki kuma wajibi ne ke wannan, ba wai sunna ba kuma mustahabi. Wa ya'thamu bi tarkihi, kuma mutum kakan afka ma zunubi, zaka samu zunubi idan ka bar isti'aza. Kun ga wannan sabanin abin da aka saba a waɗansu maganganu da ake karanta a littafin fiqh, ko kamar irin su masu Ishmawi, masu cewa wa tukrahu al-isti'azatu fi salati, su makaruhi ma suke cewa. To malam wannan wajibi ma yake cewa, amma baka yi zunubi za ka samu. Da ko a Malikiya akwai qaulun bil wujub. An fahimci wannan? Saboda asali Allah ya ce idan za ka karanta Qur'ani fasta'id billah, wanda kuma wannan umarni ne. Wal aslu a cikin al'amuru shine ne ifadatul wujub. Da haka malam ya tsaya ne akan wannan asali. Was sunnatu, abin da as-sunna, ay yaqula taratan, wani lokaci in zaka isti'aza ka karanta wannan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina neman tsari a wajen Allah madaukakin sarki ya tsare ni daga shaitan ar-rajim, wanda yake an kore shi daga rahamar Allah. Min hamzi, Allah ya tsare ni daga hauka wanda shaidanu ke samu, ko farfadiya. Alhamzu ana fassara shi da as-sarhu, shine farfadiya wanda za ga mutum yana kai faɗin nan, wanda shaidanu ke buge mutum. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Haka ana fassara alhamzu da aljunun, hauka, wanda za ga mutum ya zama turun mahaukaci, shaidanu su haukatar da shi. To kana nema Allah ya tsare ka daga wannan. Wa nafhihi, Da kuma shedan ya hura maka girman kai, alkibir kenan. Kana neman Allah ya tsare ka daga girman kan da shedan ke samu, saboda duk mai girman kai, ko da daidai ƙwayar zarra ne, annabi ya ce baya shiga aljanna. Wa nafsihi, da kuma waƙe na shedan, waƙoƙi da yake sa mutane. Sai mala ya ce wan nafsu huna, wan nafsu huna, abinda ake nufi da an-nafsu anan, yace ash-shi'ru al-mazmum, waƙe wanda ake zargi. Kun san muna da al-ghina'u, waƙa kenan da kaɗe-kaɗe da raye-raye, al-musiqa wal aghani. Yawa muna da ash-shi'ru. Ash-shi'ru bahaushe ce mishi yake waƙe, baituka da ake yi a karanta, wanda ko a ƙauye mutane suna da wannan al'ada. Har yanzu a adabin Hausa akwai wannan, za ka mutum ya rubuta waƙe. To shi wannan waƙen idan ya zamanto kalmomin da ke cikin shi na alkhairi ne, ba batsa, ba shedanci, ba fasikanci, ba alfasha, yabon annabi ne kai a bisa kan ladabi da mizanin shari'a, wannan bai da laifi. Ko a'a, wani alheri ne ka faɗa, baya da laifi. Amma mutum ya zo ya yi waƙe na shaidan wanda yake ɗauke da shirka, ko yake ɗauke da bid'a, ko yake ɗauke da guluwi, ko yake ɗauke da fasikanci da batsa, to wannan aikin shaidan ne, shi ne ake cewa kai neman tsari daga gare shi. Wa taratan yaqulu, wani lokaci kuma sai ka ce a'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim. An fahimci wannan? Ina neman tsari a wajen Allah madaukakin sarki, as-sami' ubangiji mai ji, al-alim mai ilmanci, min ash-shaytan, ya tsare ni daga ainihin shaitan. Ko da kai wannan isti'aza ko kai waccan ba. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ko ka ce a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shi ya tabbata a sunna a wajen karanta Qur'ani. Da galibi a yau muna karatun Qur'ani muke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai shikenan. An fahimci wannan? A sunnance wannan ya kamata kai. Duk da galibin malaman qira'a sukan ce, jumhurin su sukan ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya wadatar, suka ce wai domin aiki da wancan aya, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wanda kaga shi annabi shi aka saukar ma da aya, to kuma shi yayi wannan kenan, wannan din ita ce fassarar aya. An fahimci wannan? Thumma yaqulu sirran, sannan mutum za yi karatu, a cikin karatu sai ka faɗa a asirce amma a ɓoye. Fil jahariyyati, a cikin sallar da ake bayyanar da karatu ne, wasirriya, da ma sallar da ake ɓoye karatu, ko ma wanne ne daga cikin biyu ɗin, a asirce za ka ce bismillahir rahmanir rahim. Nan mala yana raddi ne ga wata mazhaba masu cewa ana aljahu bil basmala, ana bayyana da karatu bismillah. Abinda sahihiyar magana shine bismillah da annabi alaihi salatu wassalam da su Abu Bakr da su Umaru kanu yusirruna biha, sun kasance suna yin ta ne a asirce, ba a bayyana ba. Sai malai ya kawo ta matashi na sabuwa, yace qira'atul Fatiha, karanta Fatiha. Wato anan malam zai tattauna mana mas'alar hukuncin Fatiha da matsayin ta a sallah. Thumma yaqra'u suratul Fatiha, sannan mutum zai karanta suratul Fatiha bi tamamiha, gaba ɗayanta, ba wai ka karanta rabi ba, a'a, gaba ɗaya. Sai kuma yace wal basmalatu minha, kuma bismillah ma tana cikin Fatiha. Kaga nan malam ya bayyana da mazhabar shi qarara cewa al basmalatu ayatu min al Fatiha, bismillah aya ce daga cikin Fatiha. Wanda wannan mas'ala malamai suna tattauna akan ta, malamai suna tattauna akan ta. Akwai wanda suke ganin cewa bismillah aya ce a cikin Fatiha. Kenan bismillahir rahmanir rahim aya ta farko, arrahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ta biyu, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim aya ta shida kenan ko. Aya ta biyar sai su ce tun daga siratal ladina an'amta alaihim har ƙarshe su ne za su cike aya ta bakwai. An fahimta? Ihdina aya ta shida kenan. To waɗanda ke cewa kuma bismillah ba ta cikin Fatiha, sai su ce aya ta farko ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, aya ta shida ita ce siratal ladina an'amta alaihim, nan ta ƙare. Ayar ta bakwai sai ta zama ita ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dan duk malaman musulunci kaf Sun yi ittifaki cewa ita Fatiha aya bakwai ce. Sai dai lisahin ayoyin bakwai ya yake, Fatiha na ciki ko ba ta ciki, wannan da saɓani.
Basmala.
Wannan basmala da lisahin basmala tana ciki ko ba ta ciki, wannan da yake da saɓani. Wayansu malamai suka ce basmala tana ciki. Sheikh Al-Albani akan wannan yake. Musamman suka ce ga hadisin Abu Huraira yake cewa ku karanta suratu, ku karanta al-basmala a cikin Fatiha, fa innaha ayatun minha, aya ce a cikin Fatiha. Waɗansu suka ce to wannan hadisin an rawaito shi mawqufan, an rawaito shi marfu'an. Suka ce as-sahihu minhu, suka ce mawqufi ne. Su malam Albani suka ce ko da mawqufi din ne mu je a haka din, wannan mawqufi ne, amma la majala lil ijtihadi fi, fa yakunu marfu'an, fa yakunu mawqufan fi hukm al-marfu'i. An fahimci wannan? Wannan matsala za mu zo akan ta cikin mustalah. Al-mawquf ne amma lahu hukumar raf'i. Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah da waɗansu daga cikin malamai suka yi wani tahqiqi mai kyau wanda yake warware wannan matsala. Suka ce abin da za mu kalla, bismillah nan aya ce a cikin Fatiha ko ba aya ba? Suka ce al'amarin yana komawa ne ga ƙira'ar da kai kake yi. A ƙira'ar da kake yi, idan riwaya ko ƙira'ar da kake karantawa, a wajen wannan ƙira'ar bismillah aya ce a cikin Fatiha, to sai ka karanta ta dole. Amma idan a ƙira'a ko a riwayar da kake karantawa bismillah ba aya ba ce a Fatiha a yadda aka rawaito riwayar ko ƙira'ar, to nan ba dole ba ne ka karanta ta cikin Fatiha. Kamar yanzu ƙira'a ta Ibn Kathir, a ƙira'a shi bismillah aya ce a cikin Fatiha. In ka zo kana ƙira'ar Ibn Kathir, to dole ka sa bismillah. An fahimci wannan? An fahimci wannan? Saboda haka hadisan ke nuna, in ka duba wannan hadisi na Abu Hurairah nuna kamar me tana cikin Fatiha. Amma in ka kalli hadisin Muslim, qasamtu salata baini wa baina abdi, sai ka ga me za ya ce fa iza qala alhamdulillah, bai ce fa iza qala bismillah ba. To wannan sai ya nuna a ƙira'o'i da riwayoyin da aka rawaito na ƙira'a daga annabi, akwai a ƙira'ar da bismillah aya ce, akwai a ƙira'ar da kuma bismillah ba aya ba ce. To in kana karatu da kowace ƙira'a ce, to sai ka ɗauka da ita, sai ka hukunci da ƙira'a. Ko da kana karanta ƙira'ar da bismillah ba aya ba ce a cikin Fatiha, to ai ka kuma an sunnanta ka karanta ta a lokacin da ka zo karatu duk wata sura. Ash-Shatibi ya ce wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira ko khayyara man tala. In ka zo karatu duk wata sura sai ka yi bismillah. An fahimci wannan? Yawwa. Mun dan sha dai akan masalar da bai kamata mu sha ba. Wa hiya rukunun la tasihhu salatu illa biha. Karanta Fatiha rukuni ne a sallah, sallah ba ta inganta sai an yi Fatiha. Fa yajibu ala al-a'ajib hifdhuha. Wajibi ne ga duk wanda ba balarabe ba, kada ya tsaya ce shi ba balarabe ba ne, dole sai ya koyi ta. Shi kan balarabe ai da mun koyon ta mai sauƙi ne, shi yasa malaika inda ba Laraba ba. Faman lam yastati', duk wanda ya koyi Fatiha yayi yayi ya gagara, ya kasa iya Fatiha, to ajza'ahu an yaqula, zai wadatar da shi ya rinka cewa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Karatun shi kenan da zai zama to wai karatu. Kamar a ce ga wani dan adam an same shi duniya ya kasa iya Fatiha, to wannan shi ne karatun shi. Ni na san mace da sai da aka yi mata suna da alhamdu ta kasa iya. A gidanmu take karatu, ba wai akhbarani ba ne, a cikin gida aka yi abu, tana zuwa karatu sai da aka yi mata suna da Fatiha, wance mai alhamdu, ta kasa riƙe ta. Da haka kada kai mamaki, kai na Allah ya baka gaba ɗaya izo 60 ka shanye, ko ka sha izo 10 ko 20, a akwai wanda Fatiha sai ta gagara. Wa sunnatu fi qira'atiha, abin da as-sunna wajen karanta Fatiha, malai ce an yaqta'aha ayatan aya. In ka zo kana karanta Fatiha ka rinka yayyanki ta aya aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka tsaya nan. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kada ka zo alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Wani nan yake tsaya wurin tsayi na warko kenan waje shi. Da haka ko wanda fatihar ma gaba ɗaya tsaya biyu suke wata. Su ƴan tangimi masu bid'ar tangimi su sun ɗauko daga alhamdu sai wala dhallina. Hada khilafu sunna. Ita karatun tangimi biɗa ma bai da masu. Kakan yi mamaki mutum ya zo ya zauna kamar an kallafa mai, ka ƙi sheɗa ka shaƙe kanka, wani har ya faɗi ya suma saboda tangimi. Kuma wallahi yakan yi wahala ka yi ƙira'ar tangimi da ikhlasi jama'a, saboda kana yi ne don jama'a su ce ka yi dogon lumfashi. Da haka mutum in yayi in ba ɗan ma wannan girgiza oh da kuwa ɗan da kabbara da nishi bai ma shi daɗi. Da haka wannan ƙira'a ta tangimi ba ta da asali. Ya ƙifu mutum za ka rinka tsayawa ala ra'si kulli aya, a ƙarshen kowace aya. Ita ce sunna. Duk inda kake karanta, duk gaugawar da kake, in ka kai ƙarshen aya ka tsaya, wanda ita ce sunna. Wasulul jami'i, wanda malaman tajwidi ke cewa a haɗa ayoyi biyu ko ayoyi uku ko ayoyi huɗu, ko a haɗa bismillah da sura ko isti'aza da bismillah da sauransu, wannan duk khilafu sunna, ya sa abu sunna. Malai ce fa yaqulu, sai mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqifu, sai ka tsaya, thumma yaqulu, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqifu, sai ka tsaya, thumma yaqulu arrahmanir rahim, thumma yaqifu, sai ya tsaya, thumma yaqulu, sai ya ce maliki yawmiddin, thumma sannan yaqifu, wa hakaza ila akhiri. Haka za ka yi ta karatu sai ka zo ƙarshe. Wasulul jami'i ko hada ayoyi biyu biɗa ce ko khilafus sunna ne? Bari mu wasa ƙwaƙwalwa. Kun san muna da khilafus sunna, muna da biɗa. Abu biyu ne wanda ba ɗaya ba. Idan muka ce khilafus sunna shine kayi abin da ya saba ma sunna, amma ba biɗa kai ba. Ka samun ladar sunna saboda ka saba mata. Amma ita kuma biɗa shine ka kirkiro wani abu kuma ka ɗauke shi addini. Kenan idan ka ce wasulul jami'i addini ko haɗa ayoyi biyu addini ne, to nan sai ya zama to biɗa. Amma in ka ce a ba addini ba ne, kawai kayi dai ne, to sai mu ce wannan khilafu sunna ne. An fahimci wannan? Kun san hatta a babin tajwidi wa bidiyoyi sun shiga, musamman da yawa daga cikin malaman tajwidi mutaakhiruna, za ka gansu cikin sufaye da sauransu, sun yi ta shigar da ka'idodi a tajwidi wanda yake na biɗa. Da haka tajwidi ma kana buƙatar masalafin tajwidi, tataccen tajwidi. Yawwa. Wa haka za kanat qira'atu nabi sallallahu alaihi wa sallama, haka kuma sauran duk raguwar karatun annabi yake, kulluha, duk karatun annabi haka yake. Yaqifu ala ru'usil ayi, yana tsaya ƙarshen ayoyi. Kada ka ce min wai su dai suna hada aya biyu ko Shuraima na ya ko suna yi, khilafu sunna, saboda ba su ba Allah aiko mana aiko. Yawwa, annabi yana yaqifu ala ru'usil ayi. To duk wanda ya saba ma wannan ko ma waye, to khilafu sunna yaqifu ala ru'usil ayi wala yasiluha bima ba'da, bai hada aya da mai bi mata, bai hada ayoyi biyu a tare. Wa in kanat muta'alliqatal ma'na biha, ko da aya ta farko tana da alaka da aya ta biyu ta ɓangaren ma'ana, annabi raba su yake bai hada su. An fahimci wannan? Kamar yanzu kaga fawailul lil musallina tana da alaka da me? Da alladina hum an salatihim sahun. To kada ka ce tunda ma'anar guda ce, sai ka ce fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun, wannan khilafu sunna ne. Sai dai ka ce fawailul lil musallin, ka tsaya, sai ka ce alladhina hum an salatihim sahun. Wannan shine sunna, ba a hada aya. Wa yajuzu qira'atuha, ya halatta ka karanta Fatiha ka ce maliki ko maliki, ko ka ce maliki ko ka ce maliki. Wannan kuma ya danganci kira da kake karatu da ko riwaya da kake karatu da ita. Ash-Shatibi ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasir. Wannan rumuz kenan na Ash-Shatibi kenan, ya danganci da qira'ar da kake karatu. Ku sani ha, mutum baka zuwa kawai ka karanto wani littafi na qira'at haka kai ka zo kai mana kabbara kai ta haɗe qira'o'i. A in kana riwayar Warshu, Warshu zaka ɗauka. In Kaluna kake, ka karanta Kaluna. Kada ka ɗauko kana Hafsu kuma kana cakuɗawa da Warshu.
An fahimta? Ko kana Qunbul kana cakudawa da Hafsu, a ba a yi, sai dai ka ɗauki guda. Wanda ita ce ka'ida. Sai ma ya ce qira'atul muqtadila, wanda yake kwaikwayon liman, wato mamu, karatun Fatiha shi, yaushe zai karanta Fatiha, yaushe ne ba zai karanta ba. Malai ce wajibu ala al-muqtadi, ya wajaba akan mai kwaikwayo da liman, an yaqra'aha, ya rinka karanta Fatiha, wara al-imami, in yana bayan liman, fi sirriyata, inda liman yake ɓoye karatu, a sallolin ɓoye karatu kamar azhar, la'asar, da raka'a ta ƙarshe ta magariba, da biyu na ƙarshe a ainihin isha'i. Wa fil jahariya, haka zaka karanta Fatiha a inda liman yake bayyana karatu aidan kuma, amma a wani lokaci? In lam yasma' qira'at al-imam, in baka jin karatun liman. Kamar ka zo sallar asuba, amma sai liman bai daga murya, baka jin shi, ko jama'a ta yi yawan da ba a jin karatun liman, to duk inda baka jin karatun liman, ka'idar sai a ce ka karanta karatu. Wannan kuma ka'idar ita ce wadda Imam Malik yake a kanta, cewa duk inda ba a jin karatun liman, ko da yana bayyana da karatu, to za a yi karatu. Duk inda ake jin karatun liman, to shiru ake, ba a karatun liman, ba a karatun Fatiha tare da liman. An fahimci wannan? Aw sakata, haka zaka karanta Fatiha in liman yayi shiru. Aw sakata hada ba'da faragihi minha, ko liman yayi shiru bayan ya yi da karatun Fatiha, saktatan, yayi wani dan shiru, li yatamakkana fiha al-muqtadi min qira'atiha, dan mai kwaikwayon liman, wato mamu, ya samu yayi karatu da. Kusa akwai masu yin haka, zaka ji in liman yayi karatu, in yayi da Fatiha sai ya shiru, yana jiran mamu su karanta. To in liman yana wannan shiru, to sai ka karanta Fatiha. Sai ma da cewa in kunna, ko da yake mu a abin da muka fahimta, la nara, ba ma ganin, anna hada sukuta, wa in kunna nara anna hada sukuta, ko da yake mu muna ganin cewa wannan shurun da liman yake yi, lam yathbut fi sunna, bai tabbata ba su hadisin da ya zo da shi bai inganta ba, amma waɗansu limaman sai ka isko suna yi. To yanzu tun da sun yi shuru, sai ka karanta Fatiha. Kun san wannan mas'ala asali malamai suna da saɓani a kanta. Akwai malaman da ke ganin cewa duk inda kake bayan liman za ka karanta Fatiha, ko da kana jin karatun liman. Suka ce duk abin da ba Fatiha ba, in kana jin karatun liman a nan, sai a ce idan ana karanta Qur'ani, fastami'u lahu wa ansitu, ku saurara. Amma wa ansitu ɗin nan sai su ce inda ba Fatiha ba. Idan Fatiha ce wa su ce in Fatiha ce dole sai ka karanta, saboda Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To sai suka ce ya za ku yi da hadisin da Annabi ya ce man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a? Suka ce mun yadda da hadisin, amma fi gairi Fatiha kuma. Sai hadisin ya zama to am ne, duk mai liman baya karatu tare da liman illa al-Fatiha. Sai ya zama to mun yi istisna'i da hadisin man lam yaqra bi fatihatil kitab babu sallah gare shi. An fahimci wannan? Mi za ku ce game da riwayar da ke cikin Sahihu Muslim, wa idza qara'a, idan liman yana karatu, fa ansitu, sai su ce mun yadda da shi. Idza qara'a, in liman na karatu, fa ansitu, ku shuru, amma illa al-Fatiha, banda Fatiha za ka karanta ta. Saboda me? La salata liman lam yaqra bi fatiha. Duk hadisan nan da ayoyi ka kawo sai su ce wannan umumi ne, amma hadisin la taqra'u illa biha, kar ku karanta sai dai Fatiha, ko kuma la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, sai su ce wannan khas ne. Shi kuma al khas yukhassisu al 'am. Kuma wannan maganar gaskiya ta yi kai. Da haka in kana tare da liman kawai ka karanta Fatiha. Ni da kaina da akan wannan mazhaban da ke da su Albani da su al-Imam Malik, cewa in kana bayan liman, to in kana jin karatu kai shi, amma zaman lahiya ya zama dan sarki, kawai ka karanta Fatiha ka. Kaga in ya zama to ka karanta Fatiha, ko da ba a karanta ta, sallar kare za ta inganta. To in ya zama to ba karanta za ta inganta, ka kana da matsala. Kenan dai al-afdal wa huwa al-ihtiyat, shine ihtiyat ka zan karanta Fatiha tare da ni, kana jin karatu ko ba kai da ka'ida Fatiha, in kana jin karatu sai kai shiru. An fahimta? To sai wadansu suka ce to mun shi ya karanta Fatiha, amma in yana bayyana da karatu, Kuma baya wannan shirun da waɗansu limamai ke yi, ina za ka karanta? Sai mu ce koma ina za ka karanta, ka karanta ta koma ina ne. Wato duk inda ka samu, ko da in ya karanta aya ne ka hanyar ɗauki ta biyu, kai ma karanta ta farkon, ka dai karanta Fatiha duk yadda za a. Malai ce alqira'atu ba'da al-Fatiha, hukuncin karatu bayan Fatiha. Wa yusallu, ana sunnanta ma liman, ila ana sunnanta ma mai sallah an yaqra ba'da al-Fatiha, ya karanta bayan Fatiha suratan ukhra, ya karanta wata sura, hatta fi salatil janaza, ko da a sallar gawa ce, in kai Fatiha to ka dora sura, sunna ce. Aw ba'd al-ayat, ko waɗansu ayoyi kamar tsakiyar wata sura, ka karanta waɗansu ayoyi fi rak'atayn al-ulayn, a rako'i biyu na farko. Duk sallar da ake ma zama biyu, to a rako'i biyu ɗinta na farko sai ka karanta Fatiha, ka dora sura ko ka dora waɗansu ayoyi. Sai dai galibi annabi in ya ɗauko sura sai ya ida. Galibi annabi bai fara karatu a tsakiyar sura kamar yadda mu muke. Ba haramun ba ne ba, amma dai annabi galibi farko sura yake karantawa. Wa yutilu alqira'ata ba'daha ahyana, wani lokaci ma annabi yana tsawaitar da karatu bayan Fatiha wani lokaci, ba kullum ba. Wa yuqassiruha ahyana, wani lokaci kuma yana takaita karatu bayan Fatiha wani lokaci shi ma. Li'arid safari, ko dai dan saboda ana cikin balaguro. Kun san balaguro tsanani ne, akwai wahalhalu, kuma ba mamaki ana shirin ka mota ta daga da sauransu. To kawai shi ke nan an zo sallan magariba da kai, kawai sai ka ɗauko Tabaraka a raka ta uku, sai da ka dangane. Aka zo a raka ta biyu ka ɗauko Ƙulhuhiya. To yana ganin kaga ana in baka yi annabi motar ma za ta yi kamar ka. Annabi yana cikin balaguro ta da su Ukuba, sai aka je yana karanta Kul a'udhu bi rabbil falaq, aka je yana karanta Qul a'udhu bi rabbin nas, har yake ce ma Ukuba ma ta'awwadha muta'awwidhun bi mithlihima. An fahimci wannan? Aw su'al, ko kuma tari. Su'al in ka sa ainu ya zan tari ke. Idan annabi yana cikin karatu sai muryar shi na shakewa yana tari, to sai yayi gajerar sallah. Amma su'al da hamza ita ce tambaya, bambancin kenan. Aw maradin, ko saboda rashin lafiya, annabi da lafiya bai iya doguwar sallah. Aw buka'i sabiyyin, ko annabi ya ɗauko niyyar zai yi sallah mai tsawo, in ya ji wani yaro yana kuka a baya, dan mata na zuwa sallah tare da yaran su kanai, to idan yaro yana kuka zai ɗauki hankalin uwar, to sai annabi bai so ya tsananta ma uwar, sai ya takaita sallah dan ta samu ta kula da yaron, sallallahu alaihi wasallam. Wa takhtalifu alqira'atu, to ita shi karatu na bayan Fatiha yakan sha bamban ne bi ikhtilafi salawat, da sabanin salloli, da gwargwadon salloli. Wal qira'atu fi salati al-fajr, karatun da ake a sallar asuba, atwalu minha, yayi tsawo fi sa'ir salawat al-khams, saboda dukkan sauran salloli guda biyar. Saboda da asuba ka taso daga kwana, ƙwaƙwalwa ta huta, jiki ya huta. To in za a yi minti 30 ana sallah bai kamata ka gaji ba, saboda a lokacin ka taso da kuzari. Mutanen mun kai minti 15 sai sun kai kararka. Yawwa, thumma zuhur, sannan azhar, kaga ita ma ana tsawaita karatu a cikin ta, take bi ma asuba. Thumma al-asr, sannan la'asar, wal isha da al-isha, thumma al-maghrib, sannan magriba. Galibi galibi haka tsarin yadda malai tsaro mun su haka, galibi haka annabi ke tsara su. An fahimci wannan? Amma ba wa maki wata rana ga yayi magriba da tsawo, ya karanta suratul A'raf a cikin sura a magriba, ko ya karanta suratul Tur a magriba. Kun san karanta qisarus suwar, surori na kasa kasa a magriba. Ha, Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad yake cewa ɗaya daga cikin khulafa'u ne ya fara shi, mulukul muslimin, ko cikin Banu Umayya ko cikin Banu Abbas, in ban manta yana cewa Marwan ne ya fara shi, amma nan ba su yake karanta. An fahimci wannan? Kaga abin har ya zama ɗabi'a ne, da an yi an zo magrib baka ɗauko wal asri ko inna a'tayna ko qul huwa ko iza jaa, sai a ce yana so ya tsananta mu mutane. Alhali annabi ya taɓa karanta al-A'raf a cikin magriba. Wal qira'atu fi salati al-layl, karatu a cikin sallar dare, ha, aqwalu min zalika kulli, sallah ta yi tsawo sama da wannan gaba ɗaya. Wato sallar dare karatun ta yi tsawo sama da dukkan salloli guda biyar. Tunda a raka ɗaya wa hadithin Hudhaifa, annabi yayi Bakara, ya tsallaka yayi Nisa'i, sannan ya dawo Ali Imran raka'a da ya ce wallahi sai da nabi sallamewa, saboda ya ji sallar ta mishi ne. Was sunnatu, abin da as-sunna kuma, idalatul qira'a, mutum ka tsawaitar da karatu fi raka'atil ula, a raka'a ta farko, akthar, Sama da yadda za ka yi karatu min thaniya, sama da tsawon raka'a ta biyu. Wato ka'idar sallah ko raka'a ta farko za ta yi dukkan sallar tsawo, mai bi mata ba za ta kai ga ta farko ba, haka ta uku ba za ta kai ga ta biyu ba, ta huɗu kuma ba za ta kai ga ta uku ba. Haka ya kamata mutum ya rinka yi. Wa an yaj'ala al-qira'ata fil ukhrayayn, sannan mutum ya maida karatun da yake a cikin rako'i biyu na ƙarshe, wato a raka'a uku, raka'a ta uku da ta huɗu, aksara, karatun ya yi gajarta min al-ulayayn, sama da karatun da kai a rako'i biyu na farko. Sai ma ce kadaran nisfu, gwargwadon rabin haka. An fahimta? Misali, idan rako'i biyu na farko sun yi minti 10, to biyu na ƙarshe ya kamata su zama to nisfu ɗin wannan, kamar minti 5 misali. Kun sa a rako'i biyu na ƙarshe ma ana ɗora karatu na sura ko ayoyi, amma ba kullum ba, wani lokaci. Wani lokaci in kai Fatiha a raka'a ta uku sai ka ƙara sura, ko kuma a raka'a ta uku sai ka ƙara sura, amma ba kullum ake yi haka. Sai ma ce qira'atul Fatiha fi kulli raka'a, hukuncin karatun Fatiha cikin kowace raka'a. Wa yajibu, wajibi ne ai qira'atul Fatiha, a dinga karanta Fatiha fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a. Saboda mai malam nan yana tunkuɗa wata magana ce wanda suke cewa Allah ne cewa yi, annabi ne cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ko suka ce to in ka karanta a raka'a farko kadai ka yi aiki da wannan hadisi. A sallar ka karanta ko ba karanta ba? To sai su ce shi kenan, hadisin bai ce dole sai dole rakawoyi ba. Shi ne malam ce a dole ne a kowace raka'a sai an karanta. Sannan da bincike bincike, in ku koma sifatu sala, za ga Albani ya kawo hadisan da ke nuna annabi ya nuna kowace raka'a dole sai an karanta Fatiha. Kenan waccan magana mai rauni ce. Wai shi yasa baka yin ma malamai na gani kamar yawa baka taba shin wannan magana din ba yau. Wa yusannu ziyada, ana sunnanta mutum ya ƙara karatu alaiha akan Fatiha fi rak'atayn al-akhiratayn, a rak'o'i biyu na ƙarshe aidan kuma. Sai ma da ce ahyana, amma wani lokaci, wani lokaci, wani lokaci a raka'a ta uku ta huɗu sai ka ƙara karatu. Wala tajuzu italatu al-imam lil qira'a, bai halatta liman ya tsawaitar da karatu, tsawaitar wadda bi aksara mimma jaa fi sunna, tsawaitar wadda ta huce abin da ya zo a sunna. Malam, wa ma ke iya wanda ya zo a sunna din a yau? Ballan tana wuce shi ne abin magana rai. An fahimci wannan? Yanzu mutanenmu in ga zuwa magrib ka karanta mutane suratul A'raf, ina ganin gobe da in kai ne liman da an ganka shayi wasu. Wani ke bani labari daga cikin uwa ce a garin su an gina masallaci. To wanda ya gina masallacin, irin wanda suke zuwa neman kuɗin nan da bibi da sauransu. Masha Allah, Allah ya bashi arziki, ya zo ya gina masallaci, ya dawo gida kuma shi ne liman. To in kana gida kuma masallacin can ƙarshen gari, sai ka yi arwalla daga gida, kana tahiyyar ka a hankali, kuma za ka samu raka'a farko. Saboda yana tsawaitar da sallah azhar. Sai ya ce min rannan sun je sallah su da suka yi, to ya ce mishi kai, wani da kake gani ya tara kuɗi, dole yi wannan doguwar sallah, kuma yanzu muke nema. Da haka kawai ya daina riƙe mutane, ya tara kuɗi kawai yana cin abin shi, mu kuma mun zo ya yi mana sallar minti 20, minti 15, suka ce a gaskiya wannan a dai sake. To kaga annabi kusa haka yake yasa. Kana iya ka shiga makewaya ka yi arwalla ka zo masallaci, za ka isko raka'a nan ta farko. To mu wa yanzu? Yawa. Fa innahu yashqu bi dhalika. Shi yasa Ibn al-Qayyim da yake magana kan hadisin da annabi yake cewa idan mutum yana sallah da mutane yana limanci, ya riƙa kallon yadda suke baya, akwai marisa lahiya, akwai dattijawa, akwai kaza, akwai kaza. Sai Ibn Qayyim ya ce abin da ake nufi da wannan shine tsawaitarwarka kada ta huce irin ta sunna. Yanzu a mazhabar Ibn al-Qayyim, wanda ita ce Albani kuma yake ishara akan ta, da za ka zo asuba ka karanta mutane aya 100, sai wani ya ce ka tsaitar, sai ya ce baka tsawaitar ba, dan shi ya dace da sunna. Sunna ai kun ba shidda bace. An fahimci wannan? Tunda annabi a sallar asuba yana karanta ayoyi 60 zuwa 100, ayoyi 60 zuwa 100. Mu kuma yanzu galibi a sallar asuba mai tsawaitarwa shine ke karanta shahi ɗaya galibi. An fahimci wannan? Sai malai ce idan an wuce sunna, fa inna wuce sunna ɗin nan ya shukku bi zalika, wannan yakan yana tsanantarwa da yin wannan alaman qad yakunu wara'ahu, ga mutumin da yake iya kasancewa a bayan shi daga cikin mamu.
Min rajulil kabir, kamar mutum da dattijo ne, shekaru sun tafi, fi sinni, mutum ne mai girman shekaru, aw maridun, ko bar shi lafiya, aw imra'atin, ko kuma mace ce, laha rabi'un, tana da mai shayarwa, tana da yaron da ke shayarwa, mai yiwa yana kuka yana son a bashi nono, aw dhil haja, ko kuma wani mai buƙata, ko kuma wani mai buƙata. Misali, mutum ne yana da rendezvous da wani a nan unguwa, ya ce mai ka zo ƙarfe 1 da minti 40, akwai kuɗi da zan baka, in ka huce da minti 40 zan iya yin balaguro, ba lalle ba ne ka isko ni. Sai ya zo nan sallah ƙarfe 1 da rabi aka tayar, to sai liman ya yi sallar minti 20. Kaga da nawa za a sallar gidan? Da 50. To kaga shi buƙatar shi an kuntata mai. An fahimta? Ko a'a, mai yiwa mutum ne wanda yana da matsalar riƙe arwalla. Duk wannan ya kamata mu riƙe lissafin su. Mai yiwa bai iya jimirin riƙe hitsari, bai iya jimirin riƙe arwalla a sauransu. Duk wannan ana lura da yanayinsu. Kwanan baya ga azumin da na yi tashin wani vocal yana yawo, wani da ya ce an kira shi an ce zuwa a shi jika 5. Ya ce kawai yana huca sai ya ga masallaci, ce bari ya azahar, ya ce jika 5 kuma ta bai samu ba kenan. Tunda wanda ya kira shi din yana wani gari ne, zai biyo ya huce a garinsu. Sai ya kira shi, an kaɗan gaisa, ya ce to gani ko zan biyo ta garin. Ya ce inda za ka zo mu haɗu a bakin guduro, ya ce da zan samar ko ta jika 5. Ya ce kawai sai buga mutu shi. Ya ce kuma yana zuwa daidai wani sai ga azahar ta yi, sai ce to bari ya tsaya ya yi azahar. Ya ce jika 5 ɗin da bai samu ba kenan. Ya ce limai ya kama gwamnati ka.
Ya samu sallah.
Ya samu sallar? Ya bai samu jika 5 ɗin ba.
Nace ya samu sallah.
A ya samu sallar, jika 5 ce bai samu ba. Ce jika 5 ɗin da bai samu ba kenan. To musamman matasa, wani lokaci muna da ƙarfi, to sai mu manta da tsohon da ke bayan mu. Ya kamata a rinka ɗan sassauta mu mutane. Amma in ire-iren mu ne zalla, kuma mun san inda za mu yi awa guda muna azhar kowa ba zai damu ba. To wannan tsakanin mu. Ko in kana sallaka ta kiyamul layl kai kadai a gida, in kana so a witiri kadai sauke Qur'ani. Usman yana yawa. A witiri kadai sai ya sauke Qur'ani. In ka ji zaka iya ba sai ku gwada ba. Salafiyar kenan, ai koyi da salafai ko? Malam. Al-jahru wal israru bil qira'a. Bayyana karatu da koyewa a cikin sallah. Malam ya ce wa yajharu bil qira'ati fi salati subh. Mutum yana bayyanar da karatu a sallar asuba. Wal jumu'ati, da sallar juma'a ana bayyana karatu. Wal idain, da sallar idi guda biyu, sallar babba da karama. Wal istisqa, da sallar roƙon ruwa. Wal kusufi, da sallah ta kisfewar rana ko kuma wata, eclipse kenan. Wal ulayaini, da kuma a rako'i biyu na farko min salatin maghrib, da sallar magriba, wal isha'i, da sallar isha'i. Wa yusarru biha, ana koyi karatu fi salatin dhuhri, a sallar azhar, wal asr, da al'asr, wa fi thalithati al-maghrib, da kuma raka'a ta uku ta magriba, wal ukhrayayn, da salloli biyu na ƙarshe min salatil isha, daga sallar isha'i. Ya jama'ar musulmai, yana da gaskiya abin da ke nuna maka har yanzu da saura. Har yanzu akwai mutanen da ba su ma san adadin rako'in sallolin farilla ba. Wani an ce sallar asuba ya aza raka'a hudun nan su ne sallar asuba. Alhali biyu raka'atul fajr ne, biyu kuma sallar asuba ce. Azhar raka'a huɗu ne, la'asar raka'a huɗu ne. Ya aka zo magariba sai wani ya ce raka'a biyar ce. A'a, magariba raka'a uku ne kawai, su ne farilla. Ya zo isha'i wani sai ɗauka ce a isha'i ɗin raka'a bakwai ce. Raka'o'i hudun nan su ne na sallar isha'i. Uku ɗin nan da kake daga baya wutiri ne. Asuba raka'a biyu ana bayyana da karatu. Azhar, la'asar duk ana koyi karatu. Ya zo magariba raka'o'i biyu na farko sai a bayyana da karatu, raka'a ta uku ta ƙarshe sai a koyi karatu. Sallar isha'i ana yin raka'a huɗu, biyu na farko a bayyana da karatu, sannan biyu na ƙarshe a ɓoye karatu. Wannan su ne salloli na farilla. Bayan su babu waɗansu salloli da suke na farilla, sai dai na filfiloli ko abin da ya kamata. An fahimci wannan? Mala ya ce wa yajuzu lil imami, ya halatta ga liman an yusmi'ahumul ayata ahyana, ya rinka shi yadda mutane da mai karatun aya ahyana wani lokaci, fi salati sirriya, a sallar da ake ɓoye karatu. Wato annabi yana sallah inda ake ɓoye karatu, kamar sallar azhar ko sallar la'asar, can sai a shi ya karanta aya sahabbai na ji. Kamar yanzu misali can cikin sallah sai an ce sanuqri'uka fala tansa.
To da haka wannan yana daga cikin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai suke gane wani surori yake karantawa a cikin azhar da la'asar. An fahimci wannan? Sannan ga wata matsala mai muhimmanci dan tana da alaka da lalacewar sallah. Menene bayyana karatu? Idan aka ce kai karatu ka bayyana, karanta Fatiha ko sauran surori a cikin sallah, shine wanda yake kusan ka yana shi abin da kake gani. Idan aka ce asirce karatu, ɓoye karatu, shine harshenka da labbanka guda biyu suna motsi amma ba mai jin abin da kake gani sai kai kadai. Da haka idan mutum ya zo yana sallah, wai sai ya zo ya gum haka, ko shi yanzu yana karanta Fatiha ne, to wannan baka da masu sallah ne. Mu lura da kyau, wannan tunani ne ban sai kake nan gani. An fahimta? Ba karatu ba ne. Amma asirta karatu shine leɓenka da harshenka yana motsi amma ba mai jin abin da kake gani. Bayyana karatu ko wanda yake kusanka, wanda yake kusanka, wanda yake kusanka yana ji. Kuma bayyana karatu da ɓoye karatu, namiji na yi, mace na yi. Sai dai wal mar'atu dunar rajuli fil jahri. Mace ba ta ɗaga murya yadda namiji ke ɗagawa ne, amma yadda maza ke bayyana da karatu haka mata na bayyana. An fahimci wannan? To malam ya ce lokaci yayi, gaba guda ta rage, bari mu shigar da ita. Wa ammal witr, amma sallar witri, wa salatul layl, da sallar dare, fa yusirru fiha taratan. Wani lokaci annabi yana koyi karatu cikin witri da sallar qiyamul layli da sallar dare da yake. Wa yajharu taratan, wani lokaci kuma yana bayyana da karatu a witri, yana bayyana da karatu a sallar dare. Amma wa yatawassatu fi raf'i sauti, inda yake bayyana da karatu bai daga murya ta yadda zai hana mutane kwana. Kana son kai qiyamul layli, matar kana son kai kwana, to shi kenan sai kai qiyamul layli. In ka daga murya kada ka hana ta kwana. Ko kuna kwana da makwabta, kuna kwana a ɗaki ɗaya da waɗansu, kawai sai ka tashi cikin dare kai ta daga murya, sai a ce wa da kana cutar, sai ce ba ku da ibadi, yanzu sallah ke cutar da ku, Qur'ani ne ba ku su. Baka fahimci sunna, baka fahimci sunna. Annabi ya biyo ya ji Abubakar yana daga murya yana karatu, ya ɓoye karatu a sallar dare, ya mai da murya can kasa. Umar kuma yana daga murya. Annabi ya tambayi Umar lahiya, ya ce a'a, raggayen nan da ba su sallah su da su nake so in taya su tashi su yi sallah. Sai ya ce a'a, ka mai da murya ka kasa, kai kuma Abubakar ka dan daga taka murya. An fahimci wannan? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mu kwana.
جزاكم الله خير.
Iya.
درس ولا